Shugabannin ƙananan hukumomi da su sanya ido kan duk harkokin haƙar ma'adanai da dangin su ko ƙasa ko yasar ƙasa ko kuma yashi, sannan su kai rahoto ga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare. Kwamishinan ƙasa da tsare-tsare Abdul Muhammad Umar ne ya bayyana hakan a jiya a lokacin da yake mayar da martani game da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙauyukan Cediyar Ingawa da Kalebawa da yankin da ke yankin Dawakin Tofa. A cewar sa, kwanakin baya an hana masu haƙar ma'adanai na yashi ko ƙasa a kusa da al'umma, amma sun bijirewa umarnin gwamnati biyo bayan goyon bayan da suka samu daga wasu masu faɗa ji. Abdul Jabbar, wanda ya ci gaba da cewa matakin wani ɓangare ne na kudurin gwamnati na dakatar da ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, ya kuma yi barazanar ɗaukar tsatsauran matakai kan duk wani mai haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma duk wanda ya saba dokar haƙar ma'adanai a jihar. Kwamitin bincike da alkinta kadarorin gwamnati na ƙaramar hukumar Makoda da ke jihar Kano ya sanya ranar fara zaman tantancewa. Da yake sanar da ranar fara zaman, shugaban kwamitin da dawo da kadarori kuma mataimakin shugaban riko na ƙaramar hukumar Makoda, Honorable Bello Aminu, ya ce daga gobe Litinin 20 ga watan da muke ciki na Mayu za a fara zaman tantance waɗanda suka mallaki fuloti a filin ma'aikatar ruwa da ke Thomas, wanda gwamnatin da ta gabata ta yanka. Ya ce wajibi ne waɗanda abin ya shafa su halarci tantancewar da ƙarfe 10 na safe a shalkwatar sakatariyar ƙaramar hukumar ta Makoda da ke garin Koguna. Sama da sa'o'i 20 bayan da wani gini mai hawa ɗaya da ke cikin sabuwar kasuwar garin Mina ya rushe, ana ci gaba da tantancewa da ƙirga asarar da aka fuskanta, sai dai babu wanda ya mutu kawo yanzu. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, Darakta Janar na hukumar bada agajin gaggawa a jihar Neja, Abdullahi, ya ce na'urori da aka kai daga hukumar sun tabbatar da cewa zuwa yanzu babu sauran wanda ya makale a ginin da ya rushe. Babban manajan hukumar raya birane a jihar Neja, Bako Ismail, ya ce hukumar ta baiwa mai gidan sa'o'i 24 da su kwashe duk abubuwan da suka kamata kafin fara rusa sauran ginin. Akalla mutane 386 ne, akasari mata da ƙananan yara, sojoji suka ceto a dajin Sambisa shekaru 10 bayan sace su. Mukaddashin shugaban runduna ta bakwai, Brigadier Janar AGL Haruna, ya bayyana haka ne a lokacin da ke zanta da manema labarai a ƙaramar hukumar Konduga bayan da ya karɓi bakuncin sojojin da suka gudanar da aikin na kwanaki 10. Haruna ya bayyana cewa farmakin da aka yi wa lakabi da Operation Desert Sanity na 111 yana da nufin kawar da 'yan ta'adda a dajin Sambisa da suka rage tare da samar da dama ga wasu daga cikinsu sha'awar miƙa wuya. Ya kuma yi wa sojojin jawabi kan saƙon babban hafsan sojin ƙasar nan, inda ya yaba da ƙwazon da dakarun suka nuna a lokacin aikin, ya kuma buƙace su da su ci gaba da gudanar da aikin. Karanci da kuma tsadar busasshen kifi ya haifar da raguwar amfani da shi a sassan jihar Cross River. Masu cin kasuwa, ciki har da matan aure, musamman a Kalaba, babban birnin jihar, na kokawa kan ƙarancin. Sun ce da ƙyar suke iya amfani da kifin a cikin miya da sauran abinci saboda tsadarsa. Wani bincike da aka yi a manyan kasuwannin bakin teku a yankin Marina na Kalaba ya nuna cewa yanzu haka 'yan kalilan ne ke sayar da busasshen kifi. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:05 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran ƙasa zai dora. Ƙungiyoyin ƙwadago da suka hada da NLC da TUC sun nanata cewa ba za su amince da tayin mafi ƙarancin albashi na naira 48,000 da gwamnatin tarayya ta gabatar ba.
Su kuwa ɓangarori masu zaman kansu sun gabatar da tayin farko na naira 54,000. A ranar Larabar da ta gabata ne ƙungiyoyin suka yi watsi da batun mafi ƙarancin albashin ma'aikata bayan da gwamnatin tarayya ta yi tayin biyan 48,000, inda suka dage a kan naira 615,000 domin zama sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa. Bayan sun yi watsi da zaman kwamitin haɗaka, fusatattun shugabannin kwadagon a wani taron gaggawa da suka yi da manema labarai sun nuna rashin jin daɗin su da tayin, inda suka bayyana cewa hakan cin fuska ne ga ma'aikatan Najeriya. Gwamna Sim Fubara ya yi amanna cewa gwamnatin sa ta samu gagarumin ci gaba a fannin samar da ababen more rayuwa tun kafuwarta kimanin shekara guda da ta wuce. Fubara ya bayyana haka ne a jiya a garin Ngo na a wajen kaddamar da sashen Andoni na aikin titin Ogoni zuwa Andoni da Opobo a ƙaramar hukumar Andoni. Duk da cewa bai ambaci wata gwamnatin da ta shuɗe ba, Fubara ya ce tun da ya hau mulki gwamnatinsa ta yi ƙoƙari wajen aiwatar da ayyuka, inda ya alkawarin ƙara himma ga mazauna jihar mai arzikin man fetur. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas ta fusata da rashin kulawa da yankin ke fuskanta, inda ta ƙara da cewa rashin ayyukan gwamnatin tarayya ya yi yawa. Taron gwamnonin karo na 10 wanda aka gudanar a Bauchi ya samu halartar gwamnonin Gombe Muhammadu Yahaya da na Yobe Mai Buni da na Borno Farfesa Babagana Zulum, sai Adamawa Ahmadu Fintiri da Taraba Dr. Agbu Kefas da kuma Bauchi Bala Muhammad. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Farfesa Babagana Zulum ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta baiwa yankin fifiko domin bunƙasa ci gaba. Ƙungiyar ta koka da rashin wadatattun hanyoyin sufuri, inda ta ce hanyoyin Enugu zuwa Maiduguri suna cikin halin kunci, kuma titin jirgin ƙasa daga Enugu zuwa Maiduguri ya lalace. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce ta miƙa dala 22,000 da ta kwato daga hannun wani ɗan damfara ta intanet Hakim Olarewaju ga hukumar bincike ta tarayya wato FBI. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, mai magana da yawan hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya ce an miƙa kuɗin ga hukumar ta FBI a ranar Juma'a a jihar Lagos. Lauyan hukumar ta FBI Charles Smith ya yaba hukumar EFCC kan wannan mataki. Mai shari'a Nicholas Webo na babbar kotun tarayya da ke zamanta Ikoyi a jihar Lagos a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2023 ya ba da umarnin a miƙa kuɗin da aka kwato daga hannun Olarewaju, wanda aka yanke hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 2 da kuma kama shi a Amurka. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da wato haka ne muka zo ƙarshen labaran ƙasa, amma kafin mai sallama ga maimacin kanun su. An ji cewa gwamnatin Kano ta gargaɗi masu haƙar ma'adanan yashi da ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Hukumomi sun ce babu wanda ya mutu sanadiyar rushewar gini a jihar Neja. Sojoji sun kuɓutar da mutane sama da 380 daga dajin Sambisa shekaru 10 bayan an yi garkuwa da su. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Nura Haruna Mudi da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.